Wane ne wakilinsa? Aka kai shi wurin Imam Ali alaihi salam. Tafi tafi dai, doguwar magana ce suka tattauna. Ƙarshe sai yake tambayar Amirul Mu'minin alaihi salam, wa zan gani wanda ya kama da
Wa ke nema to?
Sai shi imam ya ke ce masa, to kai yanzu ya za a yi in na nuna maka wanda ya kama da manzon Allah, ya za a yi kasancewa ya yi kama da manzon Allah? Sai ɗan daki hannun rigarsa irin na wancan makekin hannun rigar, sai ya zaro wani hoto, sai ke cewa wannan
Shi ne yake.
Mun zana hoton annabin ƙarshen zamani saboda yadda Annabi Musa yake faɗar kamanninsa.
Shi ne yake magana.
Haka a taƙaice da Imam Ali alaihi salam ya kirawo Imam Hassan alaihi salam ya gan shi, sai ke cewa lalle wannan da ma ba a ce min yayi wafati ba, zan iya ce masa ma shine annabin ƙarshen zamani. Kuma suna da zanen hoton manzon Allah, sun ga hoton. Ya zaro hoton da suka zana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yi dan Allah, ina mana nasiha mu yi dan Allah. Da abin da za ka yi, kamar yadda jagoran mu yake nanata mana.
Wanda zai iya sauya shi, kamar abin da aka ɗan shafa masa, abin da ake cewa silver. Silver wani element ne da yake na is very sensitive to light. So normally, yadda ake yin hotunan da, ana yin su ne da fim haka wanda muka sani. Kafin a zo da fim akwai wasu abubuwan da ake amfani, amma wanda muka sani da ana yin ne da fim haka. Akwai film cartridge da za a saka a cikin kyamara a yi a kyamara, kuma ba da lantarki take amfani ba. Kawai in ka danna shutter ɗin, in hasken ya zai sauka a kan fim ɗin zai yi. Kuma da an za a yi hoto ana ɗaukar lokaci mai tsawo ne. In za a yi hoto sai ka zauna ka shafa sama da awa guda yadda hoton zai shine akan plate ɗin. Mutum zai zama sama da awa guda saboda hoton ya sami exposure akan wannan abu. To haka aka zo ci gaba, yanzu a 'yan daƙiƙoƙi kaɗan za a iya ɗaukar hoto. To wannan kenan. Sai akwai bambancin hoto a harkar ɗaukar hoto ta kasu kashi kashi, tunda ta zama sana'a ce, profession ne a wanzu. Amma a cikin al'ummar mu ɗaukar hoto ba ɗauke shi wani abu mai muhimmanci ba. Ana ganin ma kamar masu ɗaukar hoto wasu mutane ne wanda suke da wata sana'a wanda ba ta da muhimmanci ko wulaƙantaccen sana'a. Shi yasa ma za a ga mutum yana yin hoton ya daɗe ba wani abu da ya fi canza a rayuwarsa, saboda waɗannan mutanen da yake wa harka ɗin su ba su ɗauki abin da wani muhimmanci ba. Amma hoto profession ne da ake zama a karatu a kansa, a yi digiri, a yi digirori a kansa a wajen isar da saƙo. Domin shi abu ne da za a ɗauki wani image haka. Wannan ce image na nufin hoto da za a ɗauke shi domin a tanade shi, a ajiye wata data don ta isar da wani saƙo. To wannan saƙon da yake ajiyewa, to ina ɗaukar lokaci mai tsawo ba tare da ya samu wata matsala ba ko ya lalace, sai dai ko in an lalata shi din, ko kuma tsawon lokaci zai sa chemical din su zama sun samu matsala, sai ya zama sun yi fading, hoton ya yi fading. To akwai jarida take da gaskiya da amana, haka ita ma wannan photojournalism ɗin take dama wani ɓangare ne na jarida da ci gaba a wajen ɗaukar hoto ya samar da shi. So ba buƙatar ka je ka editing, ka ciccire wani abu ko ka zuzzuba wani abu da sauransu. Yadda ka ɗauko shi haka za ka ba da, sai dai ka iya magana akan angle ɗin da kake so a fahimta. To akwai kuma hoto da ake ce masa advertising photography. Shi kuma hoto da za ka ɗauke dama don talla, irin masu harkar tallace-tallace su suka fi amfani da wannan harkar hoton. Hoto ne da ake ɗaukan sa domin a yaɗa wani abu, a yi tallan wani abu a cikin kasuwa ko a cikin harkar mutane. Sai kuma abin da ake cewa fashion da glamour. Za a ga mu nan ba mu cika damuwa da wannan ba, amma ba kamar ƙasashen Turai wannan harka ce ta ɗaukar hoto mai kawo kuɗi, saboda harka ce da wajen tallata kaya ko wata shiga da sauransu. Za a zo mata su saka, a ɗauke su a hoto da sauransu, a samu kuɗi. Akwai matan da dama suna su wannan sana'a ce ma a wurin su, su irin wannan aikin suke. Kamfanin ɗinka kayayyaki ko sai da kayayyaki sukan ɗinka kaya, ya za a yi introducing ɗinsu, sai a samu irin wannan matan a zuwa ɗauka a yi. To masu ɗaukan wannan harkar hoton suna ake ce musu masu wannan. Sai kuma concept Concert photography. Shi wannan concert photography shi ne ɗaukan hoto a wajen da ake wani biki ko waƙe ko wani abu da wanda mutane su taru. To kuma ana mai hoton da yake iya ɗaukan hoto a concert photography, ana rating ɗinsa a shi ne first rate photographer. Idan dai mutum zai ɗaukan hoto a concert wajen waƙe-waƙe, to kuma hoton ya fito garau, to wannan ya cika ƙwararre a wajen ɗaukar hoto. Za a yi da ni nan za a cewa misali ko ana program haka, misalin program ɗin da muke yi da yamma ya ke mu dare shine zaman Ashura. Za ga idan ana zaman Ashura da yamma mutane suna ɗaukar hoto, amma dare za ga 'yan kalilan ne suke, ba kowa zai iya ba. Ko kuma tattaki, muna Kano da ke muna maka yi tattaki, in an gama zaman Ashura ka yi ɗan tattaki, ko wace halka duk sukan yi ayari su tafi. Na san muka ɗan buga halkoki haka mu ɗan ɗauka, shi ma za a gani, shi ma za a ga ba kowa ne yake iya saka ba, wani ya saka ma sai a masa dariya saboda yanayin hoton. To in dai za ka yi ɗaukan hoto, saboda shi concert hoto za ka ɗauki hoton mutum da atmosphere ɗin gurin, emotion ɗin mutanen wajen. In dai ka taɓa ganin irin wasu mawaƙa da suke waƙa da dare, emotion ɗinsu masu sauraro ɗin da shi mawaƙin duk ka iya fito da su. Kuma wurin ba haske ba ne dama a wurin, fitilu ne suke ci kala kala. In wannan ta haska kala wannan ko tana bin mawaƙin, wani lokacin a hasko masu kallo, wani lokacin. To irin wannan za ka iya ɗauka da irin motsin da yake, ko rawa yake ko me, ka ɗauki hotonsa yana rawa ba tare da alamar motsi ya fito ba, motsin hannunsa. Ka san kana ɗaukan hoto ko da rana ne wani, in baka yi sai kamar ka ba, idan mutum ya ɗaga hannunsa yana motsa hannunsa, za ka ga hoton ya yi rawa. To a ce kuma cikin dare mutum yana rawa, ka ɗauki hotonsa ya fito, ko na ƙwallon ƙafa, an buga ƙwallon ko tafiyar ƙwallon, ba a ga alamar tafiyar ƙwallon ba, ba wani shi. To in dai mutum irin ɗaukar hoto a nan gurin, to ya zama daga cikin mutanen da suke ɗaukar hoto. Kuma wannan shine ɗaukar hoto mafi wahala. Ko da muzahara ake da ranar Allah, in kana ganin ta, to in za ka ɗauki hotonta, hoton ya fito ras, to shi ma sai ka ɗau lokaci kana yi sannan zai iya fitowa. To irin wannan ɗaukar hoton shi yana da wahala kuma yana da matsanancin tsada. Bidiyo shi ma hoto ne. Bambancin photograph, hoto na tsaye kenan, still photo, da kuma bidiyo shine abin da ake cewa frames. Ita idan hoto ne, kamar da take ɗaukan hoton ba ka saita ta, wasu suna ɗaukan bidiyo, suna ɗaukan hoto, wasu kuma kawai bidiyo suke, wasu kuma kawai hoto suke yi. To kawai a bambancin da ita mai ɗaukan bidiyon, kyamar yin bidiyo, abin da take yi ne ita ma hoto take ɗauka, amma tana ɗaukan hoton ne da tsananin sauri. Za ga an sa, sun rubuta pixel ne, na manta abin da ake rubuta haka, shine unit ɗinta. To akwai 35, akwai 45, akwai 60. To in ga an sa 60, ina nufin tana ɗaukan hoto sau 60 a cikin sakan ɗaya. In kuma ga an sa 45, tana ɗaukan hoto kenan 45 a cikin sakan ɗaya. Tana ɗaukan hoton ne da tsananin sauri. To ɗaukar hoton cikin sauri, duk wani motsi da za ka yi ta ɗauke shi. Inda kai ba kana motsi ne cikin sauri ba, idan motsin da mutum ke, tunda hasken rana ko mutum haske shine yake taimaka ke ɗaukan hoto. Kuma haske kusan ba wani abu da ya fi za a iya fi sauri. Haske yana tafiya na a 3 times 3 times 10 raised power 8 per second, mita 300,000 kenan a cikin sakan ɗaya. To wannan saurin da yake yi shine yake ba da dama ɗin kyamara ɗin ta ɗaukan hoto. Ana a har 20 ma akwai mai ɗauka a frame 20 ɗin ya kai sau 120 a cikin sakan da yake. So idan aka yi play ɗinsa, playback ɗinsa, to yadda in an ɗauke da sauri aka kai shi kuma ƙasa, to zai ba da slow motion ne. Idan kuma aka kai shi daidai inda aka ɗauke, to shine zai ba da hoto daidai. So bambancin su kenan kawai. Shi wannan zai ɗauki hoton da sauri sauri, ita kuma take ɗaukar hoto ko ita kuma ta ɗaukar hoton ne just single frame per second, single frame per second take ɗaukar sa. Saboda haka yin za ga An samu bambancin hoto kawai. In hoto kawai ka ɗauka, za a ga hoton ne kawai, amma in bidiyo ce ka ɗauka, za a ga hoton ne za su zo da yawan su. Kuma in ka juya sai ka ɗauka kaman ai motsin ake ɗauka. Lalle ba motsi ake ɗauka ba. Inda za ka yi ganewa nan da lokacin da ake majigi, yanzu normally abin majigi babu ko sinima. Muna yara ana yin majigi ga ana yawon motocin tallan sigari, sigara mai daki, high society sukan zo su saka abubuwa a yi shela a unguwa, za a yi majigi, a zo a saka. Za ga abin majigin a reel ɗin majigin, za a hotuna ne kawai, hotuna ne, za ga hotunan mutane ne haka haka a jejjere, a jejjere, a jejjere. To idan aka saka su suna juyawa, sai su rinka yaudarar idan, sai ka ga kamar motsi suke, amma ba motsi. Aka ce single shot, ana nufin ka ɗauki hoton mutum, frame ɗin mutum. Frame shi ne kamar misali a takardar katin ɗaukan hoto mun santa ta ce da ɗaukan hoto. In aka ce single shot, ina nufin a ɗauki hoton mutum ya cika wannan frame ɗin shi kaɗai, shi ne single shot. Two shot kuma yana nufin mutum biyu a cikin frame. Three shot kuma yana nufin mutum uku a cikin frame. Deep shot kuma yana nufin duk wani abu da ya fito cikin hoto ɗin. Abu na gaba camera setting ne. Wannan ba za mu yi magana a kansa ba. Camera setting ne wannan, yana da ɗan dole sai dai za ka zauna da mutum ka nuna masa, ko kuma mutum ya ɗauki lokaci na yi. Dan abin da ake cewa da kyamarar $10 da kyamarar $100 wani lokacin ba su da bambanci. $1,000 ma ko $10,000 wani lokacin suke cewa bambanci normally yana kan setting ɗin kyamara ne. Idan dai ka yi setting kyamara ka kan wannan ƙa'idodin, za ka ga akwai wani triangle. In za ka iya haɗa wannan triangle ɗin, to za ka sami hoto, kyamarar ka za ta zama tana ba da hoto mai kyau. Ba wani abu ne kyamara ba, kyamara setting shi ne kyamara setting. To dole ne mutum ya tsaya a hoton nan. Akwai abin da ake kira ISO, akwai aperture, akwai shutter speed. ISO shine hasken da yake zuwa cikin kyamara. Saboda ita kyamara ba komai da photography gaba ɗayansa ba komai ba ne, light ce. Idan babu light, babu hoto. Saboda haka dole ne ka san akwai ma'auni a cikin kyamara ɗin na ISO, akwai kuma shutter speed. Shutter speed shine tsananin saurin da akwai wani ɗan wuri da yake ɗan buɗewa a cikin kyamara, sai fi kama da gira ido, gira ido za mu ce, ba gira ido ba, kamar pupil ɗin mutum, ƙwayar idon mutum. Idan an taɓa ƙwayar idon mutum, akwai wani abu baki haka, za a kaman baki ne, amma ba baki ba ne, rami ne. Ta nan cikin wannan ramin ne haske yake shiga. Idan mutum da dare, idan mutum a da dare, wannan ƙofar ta kan buɗe da ƙarfi da faɗi. Idan inda da dare tana buɗe da faɗi saboda ta ba wa haske da yawa shigowa, domin inda ce ya sauka a kan retina ɗin. Shi retina a ido, kamar misalin kyamara,